A ranar 17 ga watan Junin shekarar 2025 ɗin da muke ciki ne Prime Minister UK Keir Starmer da Kansila na Germany Chancellor Friedrich Merz suka rattaba hannu akan wata yarjejeniya da za ta kulla alaƙar ƙirƙirar layin dogo, wato railway, tsakanin Berlin, babban birnin Germany, da London, babban birnin UK. Amma a ƙarƙashin wannan yarjejeniya akwai wasu yarjejeniyoyi guda huɗu ko kuma biyar da suka ambata a ranar 17 ga watan Yuni ɗin kenan. Farko dai akwai yarjejeniyar ƙara danƙon alaƙa tsakanin defense, a abin da ya danganci harkar tsaro tsakanin ƙasar ta Germany da UK, tare da daɗa jaddada manufofin ƙungiyar NATO na ƙulla alaƙar juna wajen taimakawa Ukraine da kuma kare kai gaba ɗaya na ƙasashen na Europe daga sharri ko kuma kaidin abin da suka ambata da kaidi na a ƙasar Russia. Sannan kuma da musayar bayanai na sirri da kuma technology, musamman na AI, tare da ƙirƙirar wata hedikwata da suka kira da UK Germans Defense Industry a Forums kenan. Yarjejeniya ta biyu kuma, Germany ta yarda ko ta amince da ci gaba da daƙile masu fataucin a bakin haure da kuma daƙile a kayayyakin da ake haɗa ƙananan jirgin da ake haurawa UK, wato small boating kenan, a tare da hukunta masu fataucin bakin haure ɗin. Sannan Germany ta amince da yarjejeniyar a tattaunawa duk shekara game da masu fataucin bakin hauren ko kuma bakin haure masu haurawa daga Germany zuwa UK. Yarjejeniya ta uku kuma ta ƙunshi a ƙirƙirar a layin dogo ko kuma titin railway, a jirgin ƙasa kenan, daga Berlin zuwa babban birnin UK London, tare da wasu manya-manyan garuruwa 10 daga cikin a Germany kamar su Frankfurt da dai sauransu. Project ɗin zai dinga ci gaba ne a duk a tsawon lokaci a hankali a hankali. Yarjejeniya ta huɗu kuma ta ƙunshi diplomasiya, tattalin arziki, inda ƙasashen biyu suka sa hannun jari na euro miliyan 200. Sannan kuma a Prime Minister Starmer da takwaran nasa na Germany ma sun ƙulla yarjejeniya akan haɗa a tattaunawa lokaci bayan lokaci tsakanin ministocinsu na kuɗi saboda samun hauhawa ko kuma haɓakar tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Wannan hannun jari dai zai mai da hankali wajen technology ko fasahar AI da ƙirƙirar jirage marasa matuƙa, drones kenan, a ƙasashen guda biyu ƙarƙashin kamfanin a Siemens Energy. Kuma yarjejeniya ta uku, wannan ta fi mai da hankali ne akan haɗakar da ake kira da E3, wato Jamus, UK, Faransa. Wannan yarjejeniya ta fi mai da hankali akan wannan haɗakar ne, inda Chancellor Merz ya daɗa maimaita abin da ya tabbatar wa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a ziyartarsa, ziyarar aiki ta farko da ya yi masa a babban birnin Paris na ƙasar Faransa, da kuma daɗa tabbatar da aniyar ƙasar Germany gurin dangantakar hulɗar kasuwanci da ƙasashen guda uku tare da tsaron nahiyar Turai baki ɗaya da kuma sanya ido ko kuma kulawa akan ƙasar Ukraine.